Gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta bijiro da cigaban aikin da ya fara daga Janguza zuwa garin Karaye, wanda aiki ne wanda ya haɗa ƙananan hukumomi da biyar. Kwamishinan ayyuka da raya ƙasa, Injiniya Mu'azu Magaji Sarauniya, shi ya ja tawagar ma'aikatan wannan hukuma domin ƙaddamar da cigaba da wannan aiki a garin Karaye.
Wuri na guga wuri naira biliyan 7. Abin da ya sa wannan hanya ta koma biliyan 7 shine irin barinta da aka yi ta zaizaye, ruwa ya doke ta, sannan kuma irin gadojin da mai girma gwamna ya bada umarni a yi wanda suka tabbata za su ɗau kowace irin mota da kowane irin nauyi. Kamar yadda kuka sani, akwai kwalbatoci da yawa, akwai zaizayar ƙasa a wannan hanya da yawa. Saboda haka wannan hanya an ɗauko ƙwararru don a yi maganin matsalar sau ɗaya.
Hakanan daga nan ne kuma jajirtaccen kwamishinan ya ƙara jan wannan tawaga zuwa buɗe wani katafaren aikin wanda ta Abdullahi Umar Ganduje ya sahale a yi, aikin katafariyar gada sama wacce tashi daga Ƙofar Mata zuwa titin Ibrahim Taiwo Road, wacce akalla gada ce wacce ta share tsawon mita 800.
Wanda za su yi aiki da ma consultant masu kula da aikin da babu shawara inda za a gyara, inda za a wato tabbatar da an gama a kan lokaci. Za mu ji tsarin wannan gada da dalilin da ya sa aka yi ta daga bakin shi manajan darakta da kuma daraktan mu na ma'aikatan ayyukan raya ƙasa. Saboda haka zan amfani da wannan dama kafin sake dawowa mu ji bayanin wannan gada da inda za a yi ta.
Salamu alaikum. Wannan gada za ta fara daga nan Ƙofar Mata zuwa Ibrahim Taiwo Road. Tsawonta mita 800. Sannan tana da gwafa-gwafa-gwafa har guda 27. Kuma insha Allah ma tsammanin za a gama ta cikin wata 8 zuwa 9. Wannan abin da ya sa kai wannan gada shine domin in ka taho daga can gadar Aribocin Shekar Lana Sakwara ka zo nan, to kuma nan junction nan Kwari shi ma ana samun hold up. So mai girma gwamna da kuma shi na suka cewa ya kamata a samu wani gada kuma daga nan gurin shi ma zai ɗauke wannan cunkoso na junction nan Kwari a miƙa zuwa can Ibrahim Taiwo Road. Muna godiya ƙwarai matuƙa da gwamnati ta rada wannan aiki kuma.